Mata suna yin tsaga ga fuskokinsu ne domin kyawu, suna ganin halittar da Allah ya musu akwai nakas, bata cika ba, sai an tsaga nan an tsaga nan don a kammala. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa ka gani yanzu ba ma tsaga suke, bleaching suke yi. In mace tana baka sai ta shafa mai ko duk dai wani abu da suke shafawa sai ta yi haske, ka ganta ta koma kamar balarabiya, alhali kun baƙar fata ce. Eh? To kaga wannan duk me yake sa bleaching? Renawa ga halittar Allah. Ta rena, tana ganin baƙin nan da Allah ya mata kuskure ne, ba haka ya kamata ta zama, balarabiya ya kamata ta zama. To shi yasa sai a samu mai sai a sha. Me bambancin baƙin mutum da farin mutum? Eh, duk guda ne. Abinda ake fata dai imani. Imani, inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman koren Allah, mafi tsoron Allah ku, ba mafi hasken ku ba. Tunda irin su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Walid ibn al-Mughira, su As ibn Wa'il, waɗannan duk Larabawa ne, jajawar suke kamar kosai. Jajawar, amma me ya amfanin jansu? Jansu ya zan jan banza, tunda duk wuta sun kai, duk gumaguman wuta ne. Irin Bilal, irin Zaid ibn Haritha, waɗannan duka ba Larabawa ba ne, duk baƙar fata ne. Wace illa bakin su yayi musu tunda suna da imani? Gudansu duk an ka ambata sai kaya mai take ka ce radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Don haka da baƙin Bilal, Bilal baƙin mutum ne ko? Ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da baƙin Bilal da jan Abu Jahali, wane ne yafi? Baƙin Bilal yafi. Don haka ba ja ya ku musulmi, ba ja ake la'akari da shi ba, imani ake la'akari da shi. Ki gode ma Allah haka nan da yayi ki shi ake, inna Allah qad ahsana kulla shay'in khalaqahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk abin da kaga Allah ya halitta, Allah gwani ne, alhakimu ne. Eh? Dan koyo ke yin abu a ce wanga kan ba a samu sa'a ba, ba a yi ta daidai ba. Amma gwani wanda ya iya abu yana kuskure, Allah baya kuskure. Don haka duk yadda kaga Allah ya halicce ka, to shi a kyawunka. Shi an ma'anar hadisin manzo Allah ya ce inna Allah qad ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah ya kyautata duk abin da ya halitta. In Allah ya ka da dogon hanci, to dogon hancin na a kyawunka. In Allah ya ka da ɗan hanci ga yanan ɗan guntu haka, ɗan tsere hanci, haka na a kyawunka. In Allah ya ka da dogayen haƙora waɗanda sun fito laɓatta ba su iya rufe su, haka na a kyawunka. Wai su Allah na kuskure? Ba ya kuskure. In yayi ka da babban jiki, haka na a kyawunka. In yayi maka ɗan ƙarami, yayi ka ɗan ƙaramin jiki haka, da duk yadda ɗan guntu haka, haka na a kyawunka. In yayi ka dogo sangege, haka da duk yadda kaga Allah ya, Allah baya kuskure. Don haka kuskure ne babbare ne ga halittar Allah. Mutum ya ɗauko mai ya shafa wai don ya canza fatar jikinsa, yana baƙi ya koma fari. Kuskure ne, renawa ne ga halittar Allah. To shine ya ce walwashima da mai tsaga, wal mustawshima da wadda ake wa tsaga, lil husni domin kyawu, don su ƙara kyawu.